Ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kan ɗan wasanta na tsakiya ɗan asalin ƙasar Portugal Bernardo Silva. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na yunƙurin ɗaukan wannan ɗan wasa domin maye gurbin rahotannin da ke nuni da ɗan wasanta na tsakiya Frenkie de Jong ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Tottenham ta ƙara kutsawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a kan ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax Antony. Ƙungiyar ta Tottenham na son a yi musaya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ɗin a kan ɗan wasa Antony da ɗan wasa Steven Bergwijn. Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil Ronaldo Nazario de Neymar na son ɗaukan tsofaffin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid Marcelo da ɗan wasa Dani Alves domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid. Tsohon ɗan wasan shi ne mamallakin wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Valladolid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a kowane lokaci ka iya tabbatar da ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Origi. Ɗan wasan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin a ƙarshen wannan wata da muke ciki. Sama da ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda biyar a nahiyar Turai sun nuna sha'awarsu na ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Julian Alvarez. Ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ɗauke shi a watan Janairu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate da ke ƙasar Argentina. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan ɗan wasan gabanta Sadio Mane. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan sun samu cimma yarjejeniya akan farashin kuɗi Euro miliyan 37. Tun a ƙarshen wannan kakar da ta gabata ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta nuna sha'awarta na ɗaukan wannan ɗan wasa ɗan asalin ƙasar Senegal. Ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta buɗe tattaunawa da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na baya Eric Bailly. Ɗan wasa ne da ya shafe kakar da ta gabata a benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Tun bayan zuwan sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax akan ɗan wasanta na baya Jurrien Timber. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Netherlands, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na son ɗaukan ɗan wasan domin yin garambawul ɗin kakar shekara mai zuwa. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag ya yarda da kamun ludayin wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shiga zawarcin wannan ɗan wasa ne bayan gaza cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ɗan wasanta na gaba Gabriel Jesus. Ɗan wasa Alvaro Morata baya samun damar buga wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tun bayan ɗaukan ɗan wasa Dusan Vlahovic da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin ta yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan baya Calvin Ramsay. Ɗan wasan matashin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Scotland, Liverpool ta ɗauki ɗan wasan mai buga gurbin namba 2. Duka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na yin haka ne domin yin garambawul ɗin tunkarar shekara mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tura tayin Euro miliyan 35 akan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Raheem Sterling ɗan wasa ne da ya kasance yana ɗumama benci a kakar da ta gabata a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na son ɗaukan wannan ɗan wasa domin ci gaba da inganta ƙungiyar ƙwallon ƙafan tata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tuntuɓi Manchester City akan ɗan wasanta na baya Nathaniel Ake. Ɗan wasan da ya kasance a benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tun bayan ɗaukan ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Chelsea na son ɗaukan wannan ɗan wasa domin maye gurbin 'yan wasanninta na baya da suka bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan Antonio Rudiger da ɗan wasa Andreas Christensen. AC Milan ta tuntuɓi tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Marcelo. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne a ƙarshen kakar da ta gabata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta yi wa ɗan wasan tayin kwantiragin shekaru 2. Liverpool ta tuntuɓi Real Madrid akan ɗan wasansa na tsakiya ɗan asalin ƙasar Sifaniya Marco. Ɗan wasan baya samun lokaci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Carlo Ancelotti. Ƙwallon ƙafa daga ƙasar Ingila na son ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma na gaba Tammy Abraham. Ɗan wasa ne da ya sauya sheƙa a kakar da ta gabata Daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ya haɗa Arsenal, Manchester United na zawarcin wannan ɗan wasa domin dawowa ƙasar Ingila da fafata wasa. Atletico Madrid ta cimma yarjejeniya da tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund Witsel. Witsel ɗan wasa ne da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund a ƙarshen kakar da ta gabata, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Belgium. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax na dab da cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Hotspur Steven Bergwijn. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Netherlands na dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax akan komawarsa wasa na group da fafata wasa. Barcelona ta cimma yarjejeniya da dillalin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United Raphinha. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds ɗin ta buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ta biya zunzurutun kuɗi Euro miliyan 55 akan ɗan wasan nata na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ta tura tayin Euro miliyan 33 akan ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax, Sebastian Haller. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund ɗin na son ɗaukan ɗan wasan ne domin maye gurbin ɗan wasa Erling Braut Haaland da ya sauya sheƙa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund ɗin zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ke ƙasar Ingila. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, Henrikh Mkhitaryan, zai tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a mataki na kyauta bayan ƙarewar kwantiragin wannan ɗan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasan. Zaɓi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan Franck Kessie a matsayin ɗan wasan da ya fi kowa hazaƙa a gasar Serie A da ke ƙasar Italiya. Ɗan wasan da kwantiraginsa ya ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Rahotanni na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan tsakiyan. Rahotanni na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ba lallai ne ta ɗauki ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, Romelu Lukaku. Ɗan wasan har yanzu bai san makomarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, tun bayan sauya sheƙar wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Frenkie de Jong ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi masa. Manchester United na tattaunawa da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, Christian Eriksen. Ɗan wasan da kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ɗin a ƙarshen wannan wata da muke ciki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta saka ɗan wasanta na gaba ɗan asalin ƙasar Brazil Neymar Jr a kasuwa. Tuntuɓi kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona.